إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله، ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Dawa yake jin ba tsoron makabarta ake, sai kai wata baka ga mutum ɗaya a cikin makabarta ba, kwankwaran gone yake. Amma yanzu kullum makabarta kamar ka. Domin Ubangiji Subhanahu Ta'ala ce ana ahadu sharikaini ma lam yakun ahaduhuma, da inda mutum biyu suka haɗu suka haɗa gwiwa za su yi wata mu'amala, Allah ya ce ni ne na uku. Amma zaman Ubangiji a ciki sharaɗinsa shine ɗaya bai ha'inci ɗaya ba. To zaman aure shi ma sharika ce tsakanin miji da mata. Shi ko Ubangiji alƙawarin da zai iya na gidan aure shine wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli. Zai shiga ciki, wadata zai sa, amma muddar aka samu saɓani shikenan. Wace ta je ta ce a yi mata ƙayyade iyali, mijinta bai sani ba, to ta kashe gida. Ta je ta ce a zub da cikinta, miji bai sani ba, ta kashe gida. Ta tafi unguwa ta ce zan je gidan wance da wance, ta ƙara wani, ta kashe gida. Shikenan sai Allah janye hannunsa. Allah bai taɓa tsaga baki ya hana shi abinci ba, sai in fushinsa ya shiga. Amma a yanzu mutum mai 'ya'ya 10 zai fita ya karaɗe tun asuba kai 12 dare da ko kwabo ko fushi ne. Sunar Allah ba ce wa'yansu abubuwa muke masa. Ya kamata ya ƙoƙari mu dinga gyara irin wa'yansu, ana gyara shi kenan. Ta je ta wannan, shi kuma shi ma sai ya je ya ba ta masara in an yi sa'a, ko ya watsar da ita. Wani ma yana da wata matar a kamar gabashin Kano, wata tana kudu, wata tana arewa, wata tana yamma, amma ba wacce ta san wata. Kowace yaudara ta ike, kuma baya bata komai. To ina za a zauna lafiya da wannan? Wani kuma zai zauna sai ya ga mai ɗakin ta samu juna biyu sai ya gudu, ya bar mata wala, sai an gama ta samu lafiya sai ya kwaran kwaran idawo. In ya sake samun juna sai sake tafiyarsa. Wani zai zo wajen mai shayi a toya masa waina kwai, a zuba masa shayi da waye, a yi masa haɗin kauri yana ci, amma matarsa ya bata ko koko babu. I fita da la'asar ije i ga mai tsire a yanka masa yana tiriri, i ga mai hanta a yanka masa, su kuma gidan ya rabu da su. Ina za mu zauna lafiya da wannan? Allah ba zai taimake mu ba sai mun da mun yi wa junan mu adalci akan wannan. Sannan iyaye su ɗora 'ya'ya akan abu, in dukiya ta so ba wanda zai wa ɗan uwansa afuwa akai, sai ga tashin hankali ya shiga. Ba gado, kaset na bidiyo bai aka gada shi yadda a yi masalaha, a yi dobin kowa a yi masa ya karɓi nasa aka ƙi. Sai dai mutum ɗaya shi ke so ya karɓe su gaba ɗaya. Lauyan da yi wannan da kansa yake ce mun shi sai dinga da cewa ma ya mutu bai bar ko zare ba ya fi masu iso da abin da ya gani. Ina al'umma za ta da irin wannan? Ina za a ga buɗe? Ka gani? Ubangiji Subhanahu wa ta'ala alƙawari in muka ji tsoronsa to zai sauka mana albarkacin sama da ƙasa duk gabaki ɗaya. Law anna alal qura amanu wa taqaw la fatana alaihim barakatun minas sama'i wal ard. Ya kamata mu komo kan hanya ta gari, ko mu daina kame kame. Abubuwa da dama da muke yanzu Wato ƙin bin gaskiya ne. Duk kama-kaman da ake yi yanzu na gwaje-gwaje in za a yi aure daga wane ne in za a yi duk akwai tushe guda ɗaya. Shi ne ƙoƙari a daƙile zina a cikin mutane, sai ka daina ganin kowace irin rashin lafiya. To amma wanda zai so a hana wannan, sai dai a ce a bar kwaskwarima, a yi kaza, a yi kaza, wani ko ba zai magani ba, wancan shine magani. Tunda Annabi alaihi ce ma zaharatul fahishatu fi qaumin qaddu hatta yu'linu biha illa fasha fihim da'un wal auja allati lam takun fi aslafihim. Mace mace dawa yake jin ba tsoron makabarta ake, sai kai wata baka ga mutum ɗaya a cikin makabarta ba, kwankwaran gona yake. Amma yanzu kullum makabarta kamar kasuwa, to da mutuwa kurin ake ce a unguwa ɗaya zaka je gurin zama koki barkatai. Saboda wannan sharrin na zina ita ce take ta yaɗuwa cikin mutane. In aka zo cutar nan da ake faɗa, da yake ka san ma abin namu yanzu yayi ne ai. Da ce an yi yayin yayyan fitsari su ne a rediyo ko ta ina an yanzu na ga an watsar, an daina wannan maganar kuma. To an zo an ce ana auren wuri, shi ma kuma an watsar. Yanzu sabagije ake samu. Su ma an sami shekara 30, 35 ta samu juna biyu, an je sai a tsorata ta asibiti cewa ai kin yi girma da yawa. Na ce to wanne za a ɗauka? An ce ƙarancin shekaru haɗari ne, kuma ta girma an ce haɗari ne, to yaushe za a haihu? Haka fa muka riga muka zama. In kai ta kallon rayuwar mu haka za ka yi ta gani ake ta irin wa'annan abubuwan, babu kare ba zai ci. Sannan zub da ciki, inda ka san kaki a tofar, haka zub da ciki ɗan adam ake yinsa. Shi mai gidan matarsa ta aure sai ce a zubar, ita ma ta tsagandanta ta zubar bai sani ba. Likitan da aka je gurinsa sai yadda a zubar. Yan larura kankanuwa sai a ce kawai kamata a zub da cikin nan. Ɗan adam, riƙar karamna bani adama, shi za a yi wa wannan? Duk halittar da ka sani in ta mutu a saura ake yadda ita. Amma mutum ai kayan Allah ne, ko ya mutu sai an ɗaure. An sa shi a likafani an naɗe shi, ko kafiri ne, kuma sai an binne shi, sun ma mata ko fa a kabaru. Ka za a ce wannan cikin a zubi da shi ba komai. Sannan wata ƙa'ida ta rashin fiƙihu ta shiga. Me ƙa'idar rashin fiƙihu? Mutane suna tsoron mutane a kai cewa wai ciki in aka zubar da shi in bai kai wata kaza ba, wai ba komai. Amma mutum ya je ya karanta fuqaha'u, in ka duba Malikiya, Qur'ani wani lokacin sai ce an halicci mutum min nutfatin, wani gurin sai ce min alaqatin. Wannan ko da wani bahasi ne daban, ba sai na shiga cikinsa ba. To amma idan shi wato ɗigo yana mazaunin nuɗufa kwana 1 zuwa 2 zuwa 5, in ya fita, to wannan ba komai, macen za ta ɗauka kawai bari, wato al'ada ta yi. Amma in ya je 9, ya tashi daga nuɗufa ya koma alaƙa, to fa an shiga magarari. Matsayinsa a shari'a ya shiga hukunci. Idan macen da aka yi wa saki uku yana alaƙa, in ya fita ta gama idda. Idan mai takaba ce, ta fita daga takaba. In baiwa ce, daga ranar ta zama ummul walad, ba mai sai da ita, ba mai kyauta da ita. Ya abin da yake da wannan hukunci mutane raina su ci ba komai. To wannan shi yasa mana musifa ta yawa. Sannan mata sun ba sa son su haihu, sai dai a musu operation a cire ɗan. Shi ma musifa ce. Ubangiji hanyar da ya tsara ita za a zo, in ban da larura ba za a batta ba. Yanzu kowa ba larura, kowa ke ya zama wayewa, ana da kuɗi a ce a yi. Ubangiji tun daga ran da ya kori Iblis daga rahama, sai da yawa Allah alƙawari zan ziga su fal yughayyiranna khalqallah. Musifa ce ta sami wannan musifin, duk wannan suna ciki. In ba su muka bari ba, Ubangiji sai ba zai gaji ba. Kuma abin da muke tsoro, kada yi fushi. Duk abin da yake zaba fushi a ciki, ƙararrawa yake kaɗa mana, ku dawo kan hanya, ku dawo kan hanya. Ai fushin Allah haɗari ne da shi. Amin. Nan da muka je inda aka halaka mutanen Annabi Lutu alaihi salam, zaka ji tsoron Ubangiji subhanahu wataala. Ruwan gurin har yanzu in ka tsoma hannu zafi ne da shi.
Kaga kifi ko matsatsaku ko kwaɗo babu shi. Tsuntsu ta sama baya bi ta gurin. Har yau mun zauna mun ga tsuntsu ya taho sai gur sai koma. Gefen gurin da ka san inda kanakawa suke zub da bakin mai, ba alama cewa haka gurin yake. Shekara na bai. Dama ciyawa ba za ta shi da gurin inda ka san ciyawa kamar an sa mata bakin mai babu ita a gurin. To shi yasa ake jin tsoro in fushinsa ya sauka an gaba. To kuma abin da ake tsoro da fushinsa in yayi zai hada da ibadi. Wanda ya karanta suratu Hud zai gani. Annabi sai ce ita ce ta sa ya furfura. Ya ce bu'udan la'adi kawai. Ita ce kalma tsiya ta ƙarshe, bu'udan la'adi qaumi Hud. Allah bu'udan limadiyana. Haka duk wanda ya kai sai ce bu'udan da kaza, bu'udan da kaza. Ko fushi ya tabbata, Allah ka kiyaye mu. Ta lallaba shi, muna roƙonsa, muna neman gafara, muna gyara abin da yake tsakaninmu, muna roƙo da abin da Annabi alaihi salam ya zo mana da shi, to sai mu ƙare lafiya. Allah ya taimake mu. Allah.